Tunanin cewar in dai da gaske ƙasar nan muke so mu saving, to mu koma turbar da ake ciyar da ƙasashe da duk wani movement gaba, shine a bawa masu ilimin ƙwaƙwalwa da ƙarfi wajen tafiyar da me suka yi tunani, saboda ba iya tunanin ba ne, akwai ability na tafiyar da me kai tunani a kai, akwai wannan abun. Sannan a bawa mutane damar su fahimci cewar ba fa sabon abu ba ne wannan, ba sabo ba ne ba wannan abun. Dama can ƙasa, misali ka kalli Najeriya, sai a ce wai matasa ai ba za a ba su mulki ba, matasa kaza. To ai Najeriya ta matasa ce.
Tun farko.
Eh, tun farko.
Tun da wayanda suka fara karɓan mulkin duk suna
Wanda ya fara yin prime minister, Tafawa Balewa, shekararsa 56 na ji.
Sanda ya fara.
Sanda ya fara.
Su Buhari suna 40.
Su Buhari suna 40 da wani abu.
Har yanzu su suka zo
A lokacin da ya mulkin soja. Da ya dawo ne yake 70 da wani abu.
70 da wani abu.
Amma a lokacin da yake wancan yana 40 da wani abu ne.
Su Murtala sanda suka karɓi mulki suna 37 ne ko?
Su Murtala, Murtala yana shekara 37. Gowon yana 31. An ce bai auren fari ba ma sai da aka zo maganar ya zama ake cewa a yi masa auren fari. So amma in ka duba yanzu Gowon, in ka ɗauke shi, shi a shekara 31 civil war aka yi a Najeriya. An yi faɗa na Biafra. A matsayin shi ne ya ƙirƙira ya kawo NYSC. Duk wannan NYSC da ake magana ta haɗin kan kudu da arewa, a ɗauki ɗan kudu a kawo arewa, Gowon ne ya initiating wannan abu.
Tunanin shi ne.
Shi ya kawo. So ire-iren waɗannan abubuwan na matasa, yanzu wannan Abeokuta da ake cewa Steel Company, Murtala ne ya kawo shi. Kai hatta Obasanjo da ya dawo, wanda shi ne ya fara assasa mulkin dattijai bayan 99. A lokacin da suka yi Murtala Obasanjo regime da ake cewa, in ka duba abubuwan da suka yi ba irin na sanda suna dattijai ba ne.
Bayan siyasa ta dawo.
So matasa a siyasar Najeriya ba wai baƙi ba ne ba, dama can su suke tafiyar da ita, kuma su ne suka yi mata duk wannan abin da ake alfahari da shi. In ka je Abuja yanzu ka doshi Area 11, duk inda za ga su CBN, su Ministry na Health, Ministry na Education, Ministry na kaza.